Dan Awwam. Mala'ika ba mutum bane. An halicci mala'ika ne daga haske, ɗan adam daga turɓaya, aljanu daga wuta. To yaya kuma mala'iku suka zama suna da kai har da rawaninnika? Idan Ubangiji, Ibn Baz ya ce idan Allah ya tsara mala'ika zai yi wani aiki da Allah ya tsara ya yi aikin, idan lokacin aikin ya yi, mala'ikan ya zo wajen da za a yi aikin, automatic ne, wani abu ne automatic kawai jinsin jikin mala'ikan zai rikide ya koma abin da Allah ya tsara. Mala'ika Jibril yana zuwa wajen manzo Allah a surar Dihiyatul Kalbi sosai, yana zuwa rasi a surar Dihiya, amma ba a taɓa samun aron gama lokacin da ga Jibrilu ga Dihiya ba. In bayan Dihiyatul Kalbi ya tashi sai Jibril ya zo, in Jibril ya tashi sai Dihiya ya zo. Sahabbai suka tambayi Dihiya su ce, a ba yanzu ka tashi ba? Sai ce ba ni bane. Da annabi ya faɗa musu cewa Jibril ne yake zuwa sunan Dihiyatul Kalbi, daga ne suka gane. In Dihiya ya tashi ya dawo, suka ce mishi ba yanzu ka tashi ba? In ya ce ba shi ba, sai na ɗazin mala'ika Jibril ne. To da haka daga lokacin yayi, idan mala'ika zai rikide ya koma surar ɗan adam, daga ya zo wajen da Allah zai wanzar da aikin, kawai automatic jiki ya canza. Daga ya gama assignment ɗin ya bar wajen, jiki shi da na mala'ika. Ba wani abu ne a hannun shi mala'ikan da zai dinga canza kanshi daga wannan sura zuwa wannan sura, a ba a hannun mala'ikan yake ba, wani abu ne pre-plan a wajen.